إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المحجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 15 da wata na Rabi'in al-Akhir, bayan hijirar ma'aikin Allah daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 30 da watan 10 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin da muke gabatarwa a kowane mako a daidai wannan lokaci na Adda'u wad-Dawa, wanda wasu kafi sani da Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullahi ta'ala. A wannan masallacin mai tarin albarka na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun More a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi da ikon Allah subhanahu wataala a darasi na 30 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa na mako. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da muke karantawa. Muna nan dai akan zance da malam yake yi da jan hankali da kuma tunatarwa da hannunka mai sanda da wanda yake tunani zai iya yi duk abin da ya ga dama, bina'i akan cewa Allah subhanahu wataala ya wadatu da masa azaba. To malam yana ta karantar da mu ababe dan mu lura, mu shiga cikin taitayin kawunan mu, kada mu rudu da wannan rayuwar, kuma kada mu yarda zuciyar mu ta rudar da mu, sannan kuma kada mu yarda shi dan ma ya rude mu, domin wayannan su ne ababe guda uku suke rudar mutum. Kuma kada aikin ka na alkhairi shi karan kansa ya rude ka, ka zamanto kai dai kana cikin fata na rahmar Allah subhanahu wataala da kuma tsoro da azabar Allah subhanahu wataala. Bayan malam ya kawo hadisai murhi akan hadisin Mu'adh dan Jabal, ko Allah ya kara masa yarda, inda yake cewa annabin Allah ya yi min wasiya akan wasu ababe. Sai farin ya ce la tushrik billahi, kada ka wa Allah shirka, ko kada ka hada Allah subhanahu wataala da wani a wajen bauta. Wa in qutilta wa hurriqta, koda ko za a kona ka, za a kashe ka, ya duk azabar da za a yi maka a ce a sa wuta a konar da kai. Sannan kuma ai kusan azaba da wuta, ai mutum ukuba da wuta, annabin Allah ya hana. Yace la yu'adhibu bin nari illa Allah, ba wanda ke azaba da wuta sai Allah subhanahu wataala. Daga kuskure ne kawa mutum azaba da wuta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Yace koda za a azabtar da kai da wuta, ko a kona ka, ko a kashe ka, in ma zai sa a kashe ka sai dai ka mutu akan kaiwa Allah subhanahu wataala kishiya. Sannan ya ce wala tu'aqanna walidayka, kada ka kuskura ka zamanto mai bijirewa mahaifanka, saboda falalar da suke da shi a rayuwa gare ka, kasancewar su kuma sababu wujudika fi hadhihi alhayat, su ne silar samuwarka a wannan duniyar. Shi yasa ma Abdullahi dan Abbas yake cewa, wadan Mas'ud ne ce na bibi alqur'ani mai girma, ya ce in kaji Allah subhanahu wataala ba abin da Allah ya hada da haƙƙinsa kamar haƙƙin uwaye. Ce wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Yace wa in amaraka an takhruja min ahlika wa malika, koda ko sun umarce ka akan ka fita daga cikin iyalinka, ka saki iyalinka ko ka bar dukiyarka.
Yace wala tatrukanna salatan maktubatan, kuma kada ka kuskura da wasa ka bar sallar farilla muta'ammidan da gangan. Fa inna man taraka salatan maktuba, duk wanda ya bar sallar farilla muta'ammidan da gangan, faqad bari'at minhu dhimmatullah. To ba shak dhimmatullah, bari'at minhu dhimmatullah, saboda shine alfa'il kenan ko sai zamanto mudafun Allah, lafz jalalatu mudafun ilayhi. Ba shakka ya walwale mubaya'a, ya cire alƙawarin da ke tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. A ƙarshe ce wala tashrabanna khamaran, kada ka kuskura ka sha giya a rayuwa. Fa innahu ra'su kulli fahisha, domin giya shine kan kowace alfahasha. Wa iyyaka wal ma'siyah, ka shedinka a hirkinka da sabon Allah subhanahu wataala. Iyyaka gun malaman balaga da nahwu tufidu at-tahdhir, akwai uslub al-ighra' wa at-tahdhir, abin da za a tsoratar da kai akai. In ga ce iyyaka, ana maka hannunka mai sanda, ya ce to ka shedinka da shan gida da sabon Allah. Fa innal ma'siyata tuhillu sakhat Allah, ita shi sabon Allah yana wanzar da hujin Allah subhanahu wataala. Sai ma ce wal ahadith fi hadha al bab ad'afun ad'af, hadisai a wannan babi linkin balinkin ne. Idan muka ce za a kawo su, to littafin zai koma littafin hadisi, haka ne? Shi kuma ai bayanin malam, kar ku manta fa, har yanzu tambaya guda ce aka wa malam ya rubuta littafin nan. Har yanzu cikin ana walwala shubuhati ne. Wannan kaga ya kai na cikin a'lam bahar min al-buhur fil ilm, shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullahi ta'ala ya ce ma zakarna, sun linki abin da muka ambata, sun linka linkin balinkin ne na abin da mu muka rubuta. Yace fala yanbaghi liman nasaha nafsa, da ka bai kamata da wa wanda yawa kansa nasiha an ya ta'amma anha, ya makance game da wa'annan hadisan. Bai kamata ba wanda yake wa kansa nasiha ya zamanto ya makance game da wa'annan ayoyi, baya hadisan, baya ganin su. Wa yursilu nafsahu fil ma'asi, kuma ya aika rayuwarsa a cikin sabon Allah subhanahu wataala. Domin kamar yadda manzo yake cewa kullun nasi yaghdu, ko kowane mutane yana sammako, kowane mutum yana sammako. Fa mubiquha aw mu'tiquha, akwai wanda yake sayar da rayuwarsa, yake halakar da ita, kuma akwai wanda yake intar da ita akan sabo, akan bin Allah subhanahu wataala. To shine malaka ce bai kamata ba ya halakar da rayuwarsa akan sabon Allah subhanahu wataala. Wa yata'allaqu bi hablir raja, kuma ya dawo ya riko da igiya ta abin sa tsammani. Kamar misalin mutun ne wanda malam ya kasa a baya, mutun ne yake da iyali, akai masa mata, kuma so yake ya samu dan da ko diya, amma ba wani abu na alakar aure da ke shiga tsakanin shi da ita. Kun ba ci karatu? Kuma kullum fatan sa Allah ya bashi diya, har addu'a ma yake yi. To kaga wannan ya kamata a kai shi likitar mahaukata, haka ne? To in kuma bayanci wannan bayanin, to shi ma wannan bayanin haka ma taya mutun zai zo ya ta saban Allah, Allah ya ce kada ayi kaza, sai mutun ya zo ya afka cikin abin da Allah ya ce kada ayi, amma kuma duk da hakan Allah ya ce in kai ga abin da za yi maka, sai mutun yayi sai ya ce amma kuma ai rahamar Allah, rahamar Allah, rahamar Allah. To malai yake cewa sai raya ta da ya giya ta tsammani wa husnul dhanni, da kuma kyakkyawan zato. Yace aini shi Allah zu rahmatin wasi'a, Allah ma abocin falala ce bi girma. Haka ne, Allah ba shakka Allah ma abocin falala ce, amma da waɗanda suka bi Allah subhanahu wataala. Jama'a ba haka ba ne? Ubangi subhanahu wataala yana falalarsa da waɗanda suka bi sa ne a gobe alkiyama. Ba shakka duk wanda ya saba masa wannan wutar, Allah farantsuwa ya ce la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. La amla anna, gun maluman balaga wannan jumla tufidu salas tawkidat.
Akwai tawkidi guda uku a cikin ta. Na farin lamun, la amla anna, lamun tufidu alqasam, alqasam kuma yufidu at-tawkid. Lamul qasam ce, ina rantsuwa da Allah, inji Allah, ina rantsuwa. Sai kuma ya kawo nunu tawkid, la amla anna, nunu tawkid tufidu alqasam. Kuma sai aka kawo fi'ili amla, fi'ili madi, shi ma yufidu at-tawkid. Rantsuwa fa Allah ya ce na rantse sai na cike jahannama minal jinnati, sai kashi kuma asiga ta nakira minal jinnati ta ma'arifa afwan, duk wanda ya sabo, duk wanda ya sabo yana ciki. Wannasi ajma'in, da kuma mutane ajma'ina. Sai kuma Allah ya kawo abun baki ɗaya, ajma'ina, sai aka tattaro baki ɗaya. Kaga wannan ya isa zaman to taukidi kenan ko? Duk da haka dan kuma sai ya wawance da wannan ayar, yake tunanin abin da yayi na saban Allah ba wani abu ba ne. To rena zunubi babban musiba ce. Shi mai imani kullun, inji annabin Allah, yana ganin zunubinsa kamar katan dutse ne zai fado a kansa. Amma mai wanda yake ba imani a zuciyarsa, gani yake zunubin da yake kamar kuda ne, kamar kujere ya hausa ya bugi, haka yake gani. To ai kuda in suka taru musiba ce ko? Kuda in suka taru musiba ce. Allah ya dacar da mu. Shi ne malai yake cewa qala Abul Wafa bin Aqil, ɗaya daga cikin malaman ko Shafi'iyya, Abul Wafa bin Aqil yake cewa ihdharhu, da ka kiyaye Allah subhanahu wataala. Ihdharhu dan ad-damir yaudu ila Allah subhanahu wataala, ka kiyaye Allah, wala taghtarra, kad ka kuskura ka rudu. Ka kiyaye Allah, ka kiyaye dan Allah ya kamata a kiyaye sa. Yanzu mutum fa zai tsoraci komisariya, wai bai son ya je a kai sa komisariya saboda sunansa kar ya ɓaci ko justice, amma kuma zai iya yin abun da gaban Allah sunansa zai ɓaci. Kaga wannan akwai hauka tare da mutum. Saboda ai kunya ta lahira ita ce kunya. Wallahi kunya ta lahira ita ce kunya, amma ta duniya bace mai sauƙi. Kana kaura ka bar garin, shikenan an wanye, an manta da an wuce wuri. Amma kiyama ba a mantawa. Yace fa innahu qata al yad, qata al yad fi thalathati darahima. Sai zamanto darahima ism mamnu min as-sarf ne. Shi Allah ya sanya a yanke hannu saboda dinari guda uku. Wanda zai sa, in har Allah zai sa dan mutun ya saci dinari guda uku a yanke masa hannu, to ya kake tsammanin abin da mutun zai yi? Mutun ya ci miliyan 10, ya ci miliyar 1, har mutun ya sace miliyar 1000, miliyar 200, miliyar 200 na ɗan ƙasa. In har Allah zai sa a yanke hannun mutum dan dirhami uku, to shi wanda ya saci miliyar 200 ya kake tsammani? Na'am, dirhami uku ne fa mutun ya sata. Allah ya ce, ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai ya sa wani daga cikin musulmi ya sa yi sata, yayi sata, abin da ya sata bai wuce dirhami uku ba. Annabin Allah ya ce a kace masa hannu. Ai kuma umarni ne a Qur'ani, was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Haka Allah ya ce ko? Barawo namiji da barauniya mace in aka kama sun yi sata, ga shedu guda huɗu, kuma abin da suka sata ya kai abin da za a yanke hannu akai, da malamai su yi maganganu wanne miye kamata a yanke hannu akai, suka ce rubu dinar, rubu dinar, ɗaya cikin huɗu dinar zai iya sa a yanke mutum hannu. Sai ce faqta'u aydiyahuma, ku matsayin ku na jagorori, in aka samu wannan ku yanke hannayensu sakamakon abin da suka aikata, kuma hukuma ce daga Allah subhanahu wataala. Mun fahimta ko? Masha Allah. Sai ce wajalad al-hadd fi mithli ra's al-ibrati min al-khamri. Kuma shi Allah ya shar'anta a shari'a cewa idan mutun ya sha daidai da kafar allura na giya, abin da ke sa maye, to za a yi masa bulala. Don a shari'ar musulunci idan mutun yayi maye bulala yake masa. Idan mutun ya sha giya to ana masa haddin bulala 80. Suka ce kuma bulala 20 za a ladabtar da shi. Wai yanzu ina ana bulalan aida har ba su zauna suna article kaza sai an bulale su. Allah ya sa mu wanye lafiya. To in har Allah zai sa dan mutun ya sha, dan mutun ya sha Kwatankwacin kan allura na giya za a masa bulala, kake tsammanin da wanda shi gaba dai kwalbar giya zai sha, kuma ya je yayi zina, kuma ya ci haramun, yayi yayi yayi, kuma duk da haka wai gani yake in ya mutu zai shiga aljanna, saboda rahmatullahi wasi'a. Kaga wannan ai akwai yaudarar kai a ciki. Jama'a mun fahimta? Ya tabbata a hadisin manzon Allah sun cewa ita giya duk abin da da yawan sa yake sawar maye, to kadan sa ma yana sa maye. Duk abin da da yawa in ka sha zai sa maye, to in ka sha kadan kin ma haramun ne. Shi yasa ai Allah subhanahu wataala ya tsine wa masu shan giya. Duk mashayin giya tsinanne ne. Idan kaji an ce Allah ya tsine wa mutum, ma'ana ab'adahu an rahmatihi, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa, ba shi ba rahamar Allah. Zaka ga duk mashayin giya zaka yana da wani duhu, kaga shi duk bai sai kaga shi gashi nan abun sai a hankali, baya da mutunci a cikin al'umma, baya da shi. Sai ce wa dakhalat imra'atun nara fi hirra, kuma wata mace ta shiga wuta dalilin mage, dalilin mage Musa, mage ta sanya ta shiga wuta. Saboda ta annabi ke cewa wata mace ta shiga cikin wutar jahannama dalilin Musa da ta daure, ta azabtar da Musa, ta hana ta abinci, kuma bata sake ta bata je ta nemi abincin har Musar ta mutu. Ta dalilin wannan abun ya sanya Allah ya kai ta wutar jahannama. In har mutun zai kashe Musa ya shiga jahannama, ya kake tsammani da wanda kashe mutane? Ya kashe mutum, zubda jinin musulmi a wajen Allah ba ƙaramin laifi ba ne. Ya tabbata a hadisin annabi cewa duniya da abun da ke cikin ta gaba ɗaya ya rogaje ya tarwatse shine mafi sauƙi a wajen Allah bisa da azub da jinin musulmi guda ɗaya. Ba fa mai imani ba, musulmi, ba ma bai kai daraja ta mai a'a musulmi, saboda ai musan musulmi bai kai mai imani ba. Shi kullu mu'min muslim wa laysa kullu muslimin mu'min. Dukkanin mai imani musulmi ne, amma ba kowane musulmi yake da imani ba. To in har duniya da abin da ke cikin ta ya wargaje, ya tarwatse, ya lalace, shi ne mafi sauƙi da soyawa a wajen Allah bisa da azub da jinin musulmi guda ɗaya. Shi yasa Allah ya sanya a shari'a duk wanda ya kashe musulmi guda faka annama qatala an-nasa jami'a, kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. Zubda jinin musulmi ba ƙaramin, kuma idan aka ce zubda jini ba ya shafi hatta taba mutuncin shi, wallahi hatta taba mutuncin sa ba ƙaramin abu ba ne. Lokacin da manzon Allah ya je hajjatul wada, hajjin sa na ban kwana, daga cikin abin da annabin Allah ya yi wa al'umma wasiya akai shi yake cewa sadide jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne akan ku. Dan manzon Allah ya tabi sahabbai yau wace rana ce? Suka fara wa manzon Allah ranar, ya ce wane wata ne ake? Suka gaya masa. Wane gari ne a Makka ne? Suka gaya wa manzon Allah. Sai to kowa ya sani Allah ya haranta wa musulmi kutsawa akan jininsa da kuma mutuncinsa da kuma dukiyarsa. Kamar da Allah ya haranta ayyaki a cikin wannan wata na Zulhijja, kuma Allah ya haranta ayyaki a cikin wannan gari na Makka. Haramun ne yin yaki cikin garin Makka, balantana saban Allah. Dan Allah ce wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Wallahi alazim, ko zinubi ka ko niyyar saban Allah kai a maka sai a rubuta maka zinubi, saboda alfarman ɗakin Ka'aba ka kudurta a zuciyarka. Amma ma al-asfi shadid, sai ka tar daga cikin wawayen mutanen mujahilai, saboda jahilci ke ya tafi da mutane da yawa. Malawai mutun ya je a aikin hajji, a aikin hajji har ya koma yana yin zina a aikin hajji. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Da haka zub da jinin musulmi haramun ne. Daga cikin malami suka zo sharhin wannan hadisi suka ce ɗakin Ka'aba ya roshe, a roshe ɗakin Ka'aba yafi soyuwa ga Allah bisa da zo da jinin musulmi guda ɗaya, saboda yadda ran mutun yake da kima, yake da mutunci.
Kuma wallahi duk shugaban da aka ba shi, Allah ya baiwa shugabanci, har in za a kashe masa al'umma ba zai damu ba ko? Ina rantsa maka da Allah, babu imani a zuciyarsa. Duk mutum mai imani aka ce an zubda an kashe mutum, to abu ne yana shiga cikin tashin hankali, saboda ya san girman laifin a wajen Allah subhanahu wataala. To ita ba mutum ba ta kashe, mussa ce ta kashe, mage ta daure ta, ta sa ta cikin kwason talala, ta hana mata ci, ta hana mata sha, ta daure ta cikin rana har ta mutu. Saboda wannan Allah ya kai ta jahannama. Jama'a mun fahimta? Malik ya cewa washta'alat ash-shamlatu naran, in kuma har riga za ta kama ta ci da wuta. Ila ce ash-shamlatu ana nihin riga irin wanda ake zuwa wajen yaki kwantur, riga da ake sawa saboda ba da kariya da aka maka farmaki. To wannan rigar ce aka je wajen yaki cikin musulmi, wani musulmi da aka zo yaƙin Khaybar ne, ghazwat Khaybar. Da aka je yaƙin ba a samu komai ba sai wani abu na shanu da tumaki. To shi cikin ganimar sai ya ɓoye wata riga cikin takafirce. An samu ganima ko? To ai aka zo ganima za a zo a raba ne, za a raba ne. Idan ka san kan wannan abu ma sai da aka yi rikici, saboda dan annabi Adam game da dukiya akwai matsala. Aka zo suna tambayar yas'alunaka anil anfali qulil anfalu lillahi walir rasul ko fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Rikice ka yaso ya ka tsakanin sahabbai. A ƙarshe dai wannan mutumin ya ɓoye riga, to kuma cikin halin da yake ce sai aka kashe sai ya mutu. Ya kaga yami ya mutu shahada, ya mutu shahada ko? To ma'a zalika kuma sai ya shiga wuta saboda wannan rigar da ya ɓoye. Riga ce ba riga abin da kafi ya fi ƙarfin ta riga, amma da yake ba mallakin sa bace, ta al'umma ce, sai ya ɓoye ta. Kuma shine ba wanda ya ganta ya doko, sai ya ɓoye bai kawo ba. Dalilin wannan rigar take cin wuta, take cin wuta ta kona shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo ana cewa wane yayi mutuwar shahada, wane ya mutuwar shahada. Manzon Allah ce banda wani, dan wuta ne, banda wani. Suka ce manzon Allah an kashe sa. Yace eh, amma kuma ya saci wata riga tun kafin a raba ganima, daga wannan abun tayi suka kai shi jahannama. Allah ya sauke. To yanzu mu nawa ake wawarewa namu, kuma nawa aka baka sako ka ba wani ka canye? Kai yanzu fa sako ka ba wani ma sai zama to jidali, amshi ka ba wani. Wallahi la amshi ka ba wani abin da ba ya ka ba na shi dai, amshi ka ba sa sai zama to jidali. Sai mutun yayi sama da faɗi da duk kuɗin al'umma. To muddin bai yafe maka ba ko in aka je kiyama wannan abun wallahi zaka zo da shi. Allah ya sauke. Haka Allah ya faɗa wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk wanda ya al-ghullu zai zo da abin da yayi ya ci a ranar tashin kiyama. Wannan kuma ya shafi dukkanin wani ma'aikacin gwamnati da za a biya, za a doka aiki a dinga ba su albashi, amma kuma a zo neman wani abu gunka sai an baka wani abu kai wannan aikin, to kana ciki wallahi. Eh, ka shiga cikin wannan. Mun bayyanta, Allah ya sa mu wanye lafiya. To malai yake cewa in dai har haka za ta faru, in dai har haka za ta faru, washtalat ash-shamlatu naran ala man ghallaha wa qad qutila shahida, kuma alhali an kashe shi ya mutu shahada. In har mutun zai mutu a wajen yaki, wanda na ga cikin mutane guda huɗu da Allah zai ba damar su ceto, daga cikin masu ceto gaban Allah a ranar tashin alkiyama akwai shahada, shahidai. Kuma kadi matsayin shahidi ba, saboda girma da matsayin shahidi, shi in ya mutu ba a yi masa wanka, ba a yi masa wanka. Haka za a binne sa da jinin sa, saboda zai tashi ya zo gaban Allah subhanahu wataala cikin wannan haibar, cikin wannan yanayin da yayi aikin Allah subhanahu wataala. To amma duk da haka, saboda ya ɗauki wata rigar da ba a basa ba, sai da zanto dalilin kai shi jahannama.
Za a baka kwangila a ce kai kaza, kuma ka san ba haka ba ne, kuma kai ka ci kuɗin al'umma. Allah ya samu wani lafiya. Malam fa akwai rikici gaban Allah, wallahi alazim akwai rikici, akwai rikici. Wa qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad yake cewa a cikin Musnad nasa, haddathana Abu Muawiya, haddathana al-A'mash an Sulaiman bin Masira an Tariq bin Shihab yarfa'u qala, daga Tariq dan Shihab yake cewa dakhala rajulun al-jannata, yarfa'u, ya danganta hadisi daga manzon da manzala yake cewa dakhala rajulun aljannata, wani mutum ya shiga aljanna fi zubabin, ta dalilin kuda kawai, dalilin kuje ya sanya shi shiga aljanna. Wannan kuda kawai da muke ganin ba wata tsiya ba, ba wata kana ba wani abu ba, kuje, to kuje ya kai sa aljanna. Wa dakhala an-nar rajulun, wani mutum kuma ya shiga wuta fi zubabi, saboda dalilin wuta, dalilin kuda. Wani ya shiga aljanna dalilin kuda, wani ya shiga jahannama dalilin wuta. Qalu, to karatun da girma, kasan manzon Allah fasihi ne, afsahun nas, yafi kowa iya magana. Shi yasa zaka ji in ya magana za su yi tambaya, suka ce kaifa zalika ya rasulullah, ya hakan ta faru ya ma'aikin Allah, me yayi faru? Fa qala, sai annabin Allah ce rajulun marra rajulani ala qaumi, wasu mutane guda biyu suka biya wa wasu al'umma, lahum sanamun, suna da wani gunki, la yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu, ba wani mutum da yake keta wannan gunki ya wuce. In ka zo zaka tsallaka sai ka ba da, ka nemi kusanci da wannan gunkin, sai ka yi ma wani gunkin wani abu na azo a gani. At-taqarrub shine ka nemi kusanci da shi. Mun fahimta? Faqalu li ahadihima, sai suka ce wa ɗaya daga cikin su, qarrib, ka nemi kusanci da wannan gunki, kai wani abu na ibada gare sa bana. Tuna ai ana nemi kusanci ne kawai zuwa ga Allah subhanahu wataala ta har yin aikin alkhairi. Ai shi yasa Allah ya zargi kafirai da mutanen Makka game da bautar da kuma suka ce inna ma na'buduhum liyuqarribuna ila Allah zulfa. Dalilin sa muke bauta musu saboda su dan kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kaga shirka ne. Suka ce masa qarrib, nemi kusanci da wannan wata ibada mai girma. Fa qala, sai ce laysa indi shay'un, ni bana da wani abu. Qalu, suka ce lahu qarrib walau dhubaban, ka ba da, amma ka ba wannan gumki, ka nemi kusanci da wannan gunkin koda ta hanyar ba da kuje ne. Ka nemi kusanci da wannan gunkin koda ta hanyar ba da kuje. Mafhum? Fa qarraba dhubaban, sai ya ce ya ba da, ya nemi kusanci da wannan gunki ta hanyar ba da kuje. Fa khallu sabilahu, sai suka bar sa ya shude ya wuce. Kaga yayi wani abu da na bauta wa mi wa wannan gunki, yayi mi kenan, yayi shirka wa Allah subhanahu wataala. Fa dakhala an-nara, wannan ya sanya shi shiga wuta. Jama'a mun fahimta? Wannan ya sanya Allah ya kaisa wuta. Wa qalu lil akhir, suka ce mu ɗaya daga cikin ɗaya gudan, qarrib, nemi kusanci da wannan gumkin, i wani abu na ibada na azo a gani. Fa qala, ya ce ma kuntu li uqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla. Yace har abada ni bazan yi wani abu ba na kusanci na ibada da wani abu wanda ba Allah ba mai girma da ɗauka. Ba wani abu da zan yi nemi kusanci da shi da hanyar ibada ne, wata ibada da za sa in samu kusanci da abu wanda ba Allah subhanahu wataala ba ne. Haka ni bazan yi ba, bana da alaka da gumakanku. Fadarabu unqahu, wannan ya saya suka buga, suka sara wuyansa, suka kashe sa. Fadakhala aljannata, wannan ya sanya shiga aljanna. Dalilin shiga shi aljanna kenan. Kaga wannan hadisi ɗan uwa yana karantar da mu wala Allah wani abu guda zaka yi wanda shine sanadin shiga ka aljanna kai baka sani ba. Shi yasa kakka kuskura ka rena aikin alkhairi, kuma kakka kuskura ka daure wa sabon Allah gindi, kana yi ka nemi Allah gafara subhanahu wataala. Shi wannan fa kuje ne aka ce ya ba da kuje wa gunki, ya ce ya ba da kujen da gunki. Yo miye tiki wanda bai kace to miye Yace a'a, ba zai iya yin wannan, saboda wannan yin wannan abin shirka ne. In yayi ya shirka wa Allah, ya hada Allah da wani a wajen bauta, shi kuma ba zai iya ba. Aka kashe sai shiga aljanna. Wancan kuma aka ce a'a, ba kuje ya ce ya bayan aka masa ya wuce, kuma ya ci gaba da rayuwa, shiga wuta. Mi amfanin rayuwar in har mutum zai shiga wuta? Ba ta da amfani. Shi yasa jama'a, wallahi alazim, kada mu kuskura mu rena aikin alkhairi. Duk abin da kake gani na alkhairi ka kai wasa aka iya, duk abin da zaka iya yi ko wallahi eh, wala Allah wani abu guda ne zaka yi ya zama to shi sanadiyar shiga ka aljanna, kai baka san da wannan abun ba. Na sha faɗa, ina yawan buga misali da shi. Wani bawon Allah da ya shekaru mai dimbin yawa yana karanta da mutane addini, malami ne shahararre. Wata rana ya zo sallah subahin, wani dattijo yin makara, bai iya Fatiha ba. Da ya zo sai ya sallah, sai malami ya ji fa wannan dattijo yayi furfura ma bai iya Fatiha ba. Da ya ida sai ya ja sa gehe masa nasiha, sai ce wallahi ban iya ba bancin wannan. Sai ya koya masa. Wuni suka yi suna karatun Fatiha, wuni guda ana koyar da dattizon Fatiha har ya labince ta ya iya ta. Da ya mutu, ɗaya daga cikin ɗalibansa sai ya mafalkinsa, saboda Allah na nuna wasu bayunsa wani abin da ke faruwa. Wallahi ba kuma ba ke samu wannan. Akwai wannan malam Jabi, duk abin da zai faru a rayuwarsa sai Allah ya nuna masa, abu kaza zai same ka, abu kaza. Wallahi Allah na nuna musu bayan Allah, ko Allah na nuna musu. Wannan ya sanya ɗaya daga cikin ɗalibansa sai ya mafalkinsa, sai ce akar maka Allahu, ya ce da kyar muka shiga shi da aljanna da Allah ya samu shiga. Sai tambaye shi, wai malam, me yasa ka su karatun Bukhari da Muslim ne da su Sunan Abi Dawud da kowanne ne? Ce duk ba wannan ma Allah bai kalla ba. Wala Allah duk abin da aka yi ba dan Allah ba ne aka yi fa. Yace malam, me dalilin shiga aljanna? Yace wallahi abu guda ne yasa Allah ya kai ni aljanna. Miye shi? Yace wannan karatun da nemo wannan dattijo na wuni guda, duk karatun shekaru ne gaba dai Allah bai kalle sa ba, wannan shine sirrin shiga ta aljanna. Wallahi Allah kaga wata tsohuwa da wata mace da yaro tana neman gudunmuwa, ka taimaka mata, shine shiga ka aljanna, sirrin shiga ka aljanna. Wala Allah kuma wanda zaka ji karanta Qur'ani ba daidai ba, ka karanta ka gyara masa da ikhlasi, sai zama to shiga ka aljanna. Duk wancan karatu da kai gaba dai sai zama to babu ikhlasi a cikin sa, wannan ne kawai da ikhlasi. Shi kuma daman abu mai abu kadan, abu guda wanda kai da ikhlasi yafi mutun a tara masa tawo gaba da aikin da babu ikhlasi a ciki. Duk tawo ta zama to wurin aje kaya, auna kaya, kai abu guda daidai alƙalamin nan da zai zama to kai shi da ikhlasi, na rance da Allah ya fi matsayi da daraja a wajen Allah da soyuwa bisa da ka cika tawo da aikin da babu ikhlasi. Jama'a mun fahimta? Allah ya sa mu na ikhlasi a zuciyarmu. Allah ka sa mu dinga yi dan kai. Allah ka kare mu da yin riya. Malce wa hadhihi alkalimatu alwahida, wa hadhihi, wannan alkalimatu alwahida, kalma ce guda ɗaya tak tilo, yatakallamu biha al'abdu, da bawa zai fada, yahwi biha fin nari, Allah ya wulkita shi a cikin wuta. Ab'ad ma bayna al-mashriqayn wal maghribayn wal maghrib, ab'ad ma bayna al-mashriqi wal maghrib, kuma ya zamanto tsakanin shi cikin wutar ma yayi nisa tsakanin gabas da yamma. Ya zamanto nisan sa cikin wutar kamar tsakanin mafitar rana da mafadarta. Ai ka san jahannama akwai tsawo gare ta, jahannama akwai faɗi, ita wani kore ne ta jahannamin kanta ƙasa take, zurfi gare ta. Mun karanta hadisi shugaban halitta ko da yana zaune a wata rashin sahabbai a garin Madina, suka ji wani kutum, kowa sai da zabura. Sahabbai suka tsorata, suka firgita, har shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da kowa ya dawo cikin hankalin kansa, sai annabin Allah ya tambaye su, kun san me ya faru? Suka ce la ya Rasulullah, annabin Allah ba mu sani ba. Sai ce wani dutse ne Allah ya jefa cikin jahannama, wani malmalan dutse ne, tibgegen dutse, katotan dutse Allah ya jefa cikin jahannama, tsawon shekara 70 yana tafiya, yau ya zo ya dangane ƙarshen jahannama. Shekara 70 yana gudu, shekara 70. Kai kuma ka san da ko dutse in aka sako shi daga sama, wallahi yayi station gudu. Dutse a sako shi daga sama yayi station gudu. Haka ne? A sako dutse daga sama yafi station gudu. To tsawon shekara 70 yana tafiya.
Shekara 70, duk shekara kwana 365, ka buga kwana 365 so 70, kaga nawa zai baka? Kwanaki ne masu yawa. Awa nawa ke da kwai? Yanzu station a awa guda za ta kilo nawa? Shi kaga jahannama tsawo ke gare ta. Na'am. To shi wannan fa saboda kalma guda sai Allah ya wulgar da mutum cikin jahannama har yayi nisan tsakanin mafadar rana da mafadarta. Kaga ashe wannan gabar malam na son mu gane cewa kiyaye abin da zaka faɗa da muhimmanci. Ka san me zaka faɗa. Shi yasa su suke cewa shi halshe magana kamar kibiya ce. Ita magana kamar kibiya ce. A lokacin take cikin bakinka kai kake da iko akan ta, amma tana fita kuma take da iko akan ka. Kibiya idan tana hannunka baka saka ba sai yadda kai, amma kuma idan ka sake ta to kuma sai yadda take kenan ko. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa ya ce ka kiyaye harshenka kar ya cije ka, domin shi maciji ne. Ka kiyaye harshenka kada ya cije ka saboda maciji ne. Kuma annabi ya tabbatar mana da yawa daga cikin masu shiga jahannama dalilin abun da harshen su ya girba ne. Kuma babban musiba da muke fama da ita ko Malam Jabir, ni abun yana bani tsoro wallahi. Ni yanzu zama ɗalibin ilimi ma ƙasar da musiba ce, kazan ɗalibin ilimi ma musiba ce. Kusan yanzu ɗaliban ilimi su fi kowa tsegumi da gigara. Ba sai ko kun fahimta ba. Ɗaliban ilimi sun fi kowa tsegumi da gigara. Wallahi Allah ba ku hango ba ku lura ba? Da Allah ba haka ba ne. Shi yasa idan kai wannan sai ce yau su malam wani suna yi, su aron wani suna yi. Wannan musiba ce. Allah ya dacar da mu. Malai yake cewa wa rubbama ittakala ba'd al-mukhtarrin wala alla watakila wasu daga cikin rudu sun yi sun rudu ala ma yara min na'amillahi alaihi fi dunya, da ni'imar da Allah ya masa a duniya. Wani yana ruduwa ne da irin ni'imar da Allah yake masa a duniya. Kasan wani yana ƙara sabon Allah ne ko yana shiga cikin sabon Allah ne a lokacin da Allah ya masa wata ni'ima a rayuwa. So da yawa cikin bayin Allah idan Allah ya yi musu ni'ima sun shiga cikin sabon Allah. Wasu daga ciki akwai wanda lokacin da yake bai ba kowa ba, ba ruwa ne da zina, ba ruwa ne da sata, ba wani, amma daga lokacin da Allah ya masa wani matsayi sai zama to ba abin da ke sha kuma sai sabon Allah. Yanzu akwai wanda lokacin da yake sakul contractual kinsa, ɗan sakul contractual baya damuwa da in yayi sabon Allah, amma ana cewa ai ne mai kisa wani DJ haka, to su a farki ne za a dinga yin sabon Allah. Kaga ni'ima ce Allah ya masa yake ya rudu da wannan ni'imar yana saba ma Allah subhanahu wataala. To malaci wasu daga cikin bayin Allah suna ruduwa da ni'imar Allah akan su, wa annahu la yaqtarru bihi, alhali kuma shi baya ruduwa da shi. Wa yadhunnu anna zalika min mahabbatillahi lahu, sai yana tsammanin cewa tunda Allah ya masa ni'ima, Allah ya basa, ai Allah na son shi. Wani daga cikin bayin Allah in yaga Allah ya basa ko karatu, malinta, ko kuma kuɗi, ko mulki, ko kyawu, ko wani abu makamancin wannan, sai ya dinga tunanin cewa Allah subhanahu wataala yana kaunarsa ne, shi yasa ya basa wannan. Ko kun fahimta? Sai ta ganin ai Allah yana son sa, Allah yana son sa. Wa annahu yu'tiyahu fil akhirati afdalu min zalika, kuma tunda Allah ya bashi a duniya, to kuma a lahiran ma Allah zai bashi. Kaji wani karatu na mutanen banza. Tunda Allah ya bashi a duniya, tunda suke manyan mutane a nan, to ko wajen Allah ma su ne manya. Ta ayyuko hakan na wani ne yake ce ma suna wasa da wani da suka yi babakere, ce ba laihiwa ne, ya ce kuma wani yanzu kuna ta ci, ya ce ko ci a nan, ya ce mun ci a can, ya ce duka ba. Duka ba. To kaga wasu daga cikin bayan Allah suna ruduwa tunda Allah ya su umda fara a nan duniya, su ne manyan mutane, kibaru shakhsiyat. To ko a lahiran ma haka ne, yadda suke manya manya ana jin su a duniya ma haka ne. Ba haka abun yake ba, ba haka abun yake ba. Wala Allah ma wasu daga cikin waɗanda suke yan gaban goshin Allah ba wasu ba ne a nan duniya. Haka manzon Allah ya faɗa, ya ce na leka cikin jahannama sai na ga mafiya yawan ƴan jahannama miskine ne, talakawa sun fi kowa yawa cikin jahannama, a cikin aljanna afwan. Na leka cikin aljanna, aka ce za ka kai shiga jahannama, aka ƙara musiba. Allah ya kare mu. Cikin aljanna talaka sun fi kowa yawa saboda sun wahala a duniya ko kuma sai Allah ya sa a more a kiyama. Amma dai akwai kuma talakan da shi Allah ma bai kallon sa, ga wanda shi gashi talaka kuma ga uban girman kai, shi ba kowa ba sai da karen girman kai. Wallahi akwai su da yawa fa, wallahi akwai su da yawa. Gashi talaka tilik, kuɗin mai gama sai an bashi, amma bai hoto inda ke da kai laka. Kuma ba kowace sallah ke masa dokar ke doka masa hoto ba. Ai ya samu musiba, wannan musiba ce wanda da cikin duk babin girman kai. Allah ya kare mu. Malai ke cewa wa hadha min al-ghururi, wannan daga cikin rudarwa. Qala al-imam Ahmad, al-imam Ahmad yana cewa حدثنا يحيى بن غيلان حدثنا رشدين بن سعد عن حرمة بن عمران التجيبي عن عقبة بن مسلم عن عقبة بن عامر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga ma'aikin Allah yana cewa idza ra'aita Allah, in har kaga Allah subhanahu wataala yu'til 'abda min ad-dunya, yana baiwa bawa daga abu na duniya, sha'anin dokaka ta duniya, ala ma'asihi, tare cewa shi wannan bawar yana saba ma Allah subhanahu wataala, ma yuhibbu, abin da shi kuma bawan yake so, ai Allah na bashi abin da yake so. Yadda jumla take, idza ra'aita Allah yu'til 'abda min ad-dunya ma yuhibbu ala ma'asihi, sai aka samu taqdim wa ta'khir. Kun fahimta? Idan kaga Allah na baiwa bawa duniya abin da bawan yake so na rayuwa, duk abin da ya sa kaga ya shiga, ya an samu albarka, ya samu riba, baya faɗuwa, duk abin da ya taba sai ya ci riba akai. Kuma gashi nan zina ana yi, kuma kowa ya san mazinaci na, ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da azumi, ba ruwan shi da wani aikin alkhairi, ba wani abu da yake na alkhairi, amma kuma duk abin da ya kama sai ya ci riba akai. Kuma za ta fa inna ma huwa istidrajun, wannan istidraji Allah yake masa, shigo shigo Allah yake masa ba zurfi. Allah yana masa shigo shigo ne ba zurfi. Summa tala qawluhu, summa tala, sai zaman tomi ko karanta bai ji ba. Summa tala qawluhu, sai zaman to tala fi'li madi mabniyun alal fathati almuqaddaratu ala akhirih wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa qawla maf'ulun bihi mansubun huwa mudafun alha'u mudafun ilayhi. Kuma karanta ko akwai aiki hakin su. Sai karanta fadar Allah da yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idahum mublisuna. Allah ce falamma nusu, lokacin da suka manta, ma zukiru bihi, abin da aka tunatar da su, aka yi musu wa'azi akai na cewa Allah ya ce ayi kaza, ya ce a bar kaza, fatahna alaihim, so suka manta, sun sani suka manta, suka kiya, sai Allah ya buɗe musu abwaba kulli shay'in, ƙofar dukkanin wani abu na rayuwa, duk wani abu da ake samu an amfani, sai ga su su ne manya manyan a fada. Sai ga mutum wai gashi malam, kowa ya san mazinaci ne, kowa ya san yana biyar matan aure, kuma su ne manyan, su ne jago, su ne shugabanni. Ko fahimta? Kuma sun an kowa ya san abu suke ba na gaskiya ba ne, kuma su kansu san abin da suke ba na gasken ba ne, sun manta. Sai Allah ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofar kowane abu, duk abin suka dora ma hannu, in ɗan kasuwa ne, duk abin suka taba sai albarka, in ma'aikata ne, duk abin suke nema na muqami sai su samu. Ko kun fahimta? Hatta idza farihu bima utu, sai lokacin da suke suna cikin jin daɗi, ana farin ciki da abin da Allah ya ba su, ana tsaka da jin daɗi, ana ta moriyar al'amarin, akhadnahum bagta, kai tsaye sai Allah ya kama su da azaba, kawai kai tsaye sai Allah ya tarwatsa su.
Shine akhadnahum baghta, sai Allah ya tarwata tafiyar kai tsaye. A tattanan to ya akai ai mun ɗauki mataki, duk an doka kamun Allah subhanahu wataala ne. Allah ce fa idahum mublisuna, kuma sai ga su suna ai masu yanke ƙauna daga dukkanin wani alkhairi. Jama'a, dan Allah, duk wanda ya koma gida ko wannan ayar ku yi tunaninta. Ku ɗauki kasan nan daga wayanka zawwa yanzu, daga lokacin da kai wayo har zawwa yanzu, ka auna wannan ayar da wannan ƙasar ka gani. Wallahi za ku ɗauki fawaid a cikin ta kware da gaske. Akwai abun karatu a ciki. Falamma nusu ma dhukiru fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghta fa idza hum mublisuna. Ni dai na hango abun da na hango a ciki. Ni dai na hango, kuma dai ba za a ji mutuwar uwar kishiya a baki na ba. Jama'a, mun fahimta? Allah ya datar da mu. Malaci wa qala ba'du salafi, sai da cikin magabata suka ce, idza ra'aita Allah yutabi'a ni'mahu alayka, idan kaga Allah na bibiyar ni'imarsa akanka, yana bi in yayi maka wannan ni'imar, Allah yayi maka wannan, Allah ya maka wannan, wa anta muqimun ala ma'asi, kuma kai kana cikin sabon Allah, kuma kaga Allah na ta buɗe maka hanyoyi, hanyoyin arziki na ta buduwa, kuma kai kana ta sabon Allah baka bari ba, suka ce fahdharuhu, tun wuri ka kiyaye Allah subhanahu wataala, ka tsare Allah, ka kiyaye Allah, fa inna ma huwa istidrajun yastadruka bihi. Wannan ta lalace, shigo shigo Allah yake maka wanda ba zargi, shigo shigo ce, shigo shigo ce Allah yake mutu. Sai mutun ya shiga, sai Allah ya rufe da shi. Ko kun fahimci karatun? Allah na mutun shigo shigo ne, yadda ka san an ake kama damu, to haka Allah yake musu. Sai ka Allah ya bari ka bori ka mutun ya saki dukkanin wani al'amarin sa, kawai ya ga an riga an kare ko komai nasu ne, sai Allah subhanahu wataala sai kawai ya ce ashe al'amarin ba haka, sai ya juye da al'amarin. Sai kuma a koma ana cewa to kaka al'amarin ya faru, ya abun yake, ya kuma ya abun yake. Wa qad qala ta'ala, hakikan kuma Allah ya ce, walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqfan min fidda wa ma'arij 'alayha yadhharun wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullun dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Allah ce walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida, da a ce Allah subhanahu wataala ya sanya al'umma ta zamanto al'umma guda ɗaya, duk duniya ya zamanto tsari guda ɗaya ake tafiya, na matsi guda, siyasa guda ake yi, a ƙungiyar addini guda, da komai da zamanto guda ne, Allah ya hada mutane su tafi. Ka san fa shi tunanin cewa za a haɗu a zamanto ɗaya, aiki wannan kana bata wa kanka lokaci ne. Wai tunanin cewa dole wai sai an haɗu, da da Allah kana bata wa kanka lokaci ne. Yi ƙoƙari wanda kuke tare da su, ku yi tunanin ya za ku ci da al'umma gaba. Amma cewa sai kun jayo wancan da wancan da wannan a zaka ta guda, wallahi ƙarya ne, baya yiwa. Wala yazaluna mukhtalifin, inja Allah subhanahu wataala, har sai an tashi kiyama ana rikici ba, sai an tashi kiyama sannan kuma a hada kan al'umma baya. Tunda kaga manzon Allah ya tafi ya bar su haka ko, to na nace da Allah kai ma sai ka tafi ka bar su haka. Wani lokaci mutane suna manta wasu ababe, sai mutun ya doka shi kamar annabi ne. Akwai abu da shi kansa ma'aikin Allah sai da ya bar sa, saboda lokacin da Allah ya tsara mu abun bai yi ba, daga kai ba za ka iya sanya abun yayu ba, tunda shi Allah bai kaddara masa ba. To da Allah ya sanya mutane su zamanto al'umma ɗaya, la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqafa min fidda. Da Allah ya sanya wasu kafircewa mai rahama shine Allah subhanahu wataala, wato gidaje su zamanto rihi na zina na azurfa za su yi. Da Allah ya welwata ma kafirai duniya har Allah ya ba su ta kai in mutun ya gina gida, to in za a rihi ko ba zan can dal ba ne za a yi, a'a, azurfa ce za a zo a narke a rihi gidan da ita, saboda an kai an cika an koshi. Kuma da min fidda da na azurha, sai Allah ce wa ma'arij, da kuma ma'arij da matakilin ne, shalkin ne yadhharu da suke tattakawa akai. Sai Allah ce wa buyut wa li buyutihim abwab.
Kuma da Allah ya sanya mu kofofin su gidaje, sai zan suna da gida, suna da kofofi, gidaje na da kofofi, wa sururan, da kuma gadaje, alaiha yattaquna, suke shinkida, suke hutawa akai. Sai Allah ce wa zukhrufa, da kuma zinariya. Wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. Duka wa'annan Allah ya hore, ai gidaje, ai rihi na azirha, ai shalkin ne da ake takawa tsani a hau sama ana kallon mutane, ana duk abun da aka dama. Sannan kuma ga kofofi na alfarma na jin daɗi, ga kuma gadaje masu laushi, ga kuma zinariya an tara. Sai duka wannan fa jin daɗin rayuwar duniya ne. Amma wal akhiratu inda rabbika lil muttaqina. Ku kiyaye ita gidan alkiyama wanda Allah ya tanada, Allah ya tanada shi ne wa bayonsa masu jin tsoron sa kawai. In kana cikin masu jin tsoron Allah, to da kai za a raba wannan gidan. In ko baka cikin muttaqina, to sai dai kai kallo ana yi wata miya, sai dai a makota. Idan mun da shiga aljannar shine mutun ya samu jin tsoron Allah a duniya. Allah ka arzuta mu da takawa, Allah ka arzuta mu da takawa. Jama'a mun fahimta? Wa qad radda subhanahu wa ta'ala ala man yadhunnu hadha adh-dhanna biqawli. Haqiqan Allah yayi raddi wa mutane suke tsammani, suke cewa ai dan Allah ya ba su duniya, to su ma gobe kiyama ma za su samu kiyama, duniyar ta su ce su ci a nan kuma su ci a can. Allah ya musu raddi inda Allah bi qawlihi, da Allah yake cewa fa ammal insanu, amma kaga dan annabi Adam, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangiji sai ya jarrabe sa, fa akramahu, ya karrama sa, wa na'amahu, ya ni'imtar da shi a rayuwa, fa yaqulu, sai ce rabbi akraman, ce ubangiji na ya karrama ni, ya girmama ni. Idan Allah ya ba mutum duniya da abun da ke sai yana ganin kawai Allah ya yi masa, Allah ya ba sa. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqa, amma wanda Allah ya jarrabe sa sai kuma Allah ya tauye masa arzikinsa, shine fa qadara alaihi rizqa, aka tauye, dayyaqa alaihi rizqahu, ma'ana Allah ya taushe arzikinsa, in zai ci ma sai ya wahala da ket, sai shi ne bai samu jika shago ba. Amma ga wancan kuma gashi nan ya tara miliyan 10 ini guda, sai kuma jika guda sai ya kasa. Kaga dayyaqa alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahasa, take ko Allah ba shi san mu dai mun rako maza kawai, ya ce mu dai mun rako maza a duniya. Allah ce kalla, a a ba haka zancen yake ba. Ay laysa kullu man na'amtuhu wasa'tu alaihi rizquhu akunu qad akramtu. Ba kowane mutum ba ne da Allah zai bai wa ni'ima, Allah ya yalwata masa kuma ya zamanto Allah ya karrama sa. Wani fa da Allah yake bashi, Allah na bashi ne dan ya shi daɗin tura shi jahannama wallahi, saboda hisabin ya karu in aka je ayi masa lodi, watan kwantina kwantina ta zunubai zuwa jahannama. E kusan mutane za su zo kwantinoni na zunubai wallahi, kwantinoni na zunubai, kwantinoni. Allah ya kare mu. Barke cewa wa kullu man ibtalaytuhu wa dayyaqtu alayhi rizqahu akunu qad ahantu. Kuma ba kowa ba ne dan na jarrabe sa, na tauye masa arziki, ban ba sa da yawa ba, kuma yake zaman to kamar walakanci da renawa. A'a, wala Allah shi hana masa shine alkhairin. Wallahi akwai wanda in Allah ya bashi kuɗi, na rantse maka da Allah ya kare zuwa sallar subahin kenan har abada. Kawai gani yake fa in ya to buge shi za a yi. Kawai gani yake. Jama'a ba ka ba ne. Amma sai Allah ya bashi talakan saboda Allah yana son ya dinga zawwa masallaci su dinga kana da Allah. Akwai talaucin da wallahi yayi. Wallahi akwai talaucin da yayi. In dai aka barka da imaninka, in dai aka barka da imaninka, kuma kana samu abin da zaka ci gurgurdan hali, kuma ka riƙe Allah, to me aka kake buƙata? Ita fatan dai ka mutu duka duniyar kwana nawa ake yi? Yau 60 ne au 70. Yanzu duk mai shekara 30 fa a duniya sauran shekara 30, in dai zaka yi 60 sauran shekara 30. To kuma shekara 30 nan gaba kana tsammani kamar baya ne. Shekara 20 gaba cikin rashin lafiya kai wallahi. Shekara 20 gaba ne cikin baka da lafiya ne. Yanzu mutun yana kai shekara 40, to ku duba ga duk dan shekara 40, kaje ka kalla duk dan shekara 40 da ya ba shekara 40 baya, ka dibi ya rayuwar take. Cikin mutum 10 da kar ka samu mutum mai cikakken lafiya. In baka da ulcer akwai tension, in babu tension akwai diabetes, in babu diabetes akwai hemorrhoid, akwai zahi. Ba haka ba ne? To kuma abun ana karuwa ne, shekarun na karuwa kuma wasu abubuwan suna karuwa. Saboda Saboda idan tsufa ya haɗu da rashin lafiya, to an dambale kenan. Yadda ka san idan ragwanci ya haɗu talauci kenan, an dambale. Idan ragwanci ya haɗu talauci, to sai ga wurin zama. Haka tsufa in haɗu da rashin lafiya sai ga wurin zama. Idan rashin lafiya haɗu da tsufa sai ga wurin zama. To duka duniya kwana nawa ake yi? Wasu ga tafatan dai ka samu rayuwa ingantacciya can gaban Allah subhanahu wataala. Allah ce wa akramu hadha bil ibtila'i, Allah ya karrama wani da ibtila'i da jarrabawa. Ko sai Allah ya bar shi saboda son yake Allah ya samu lada, sai mutun yayi azumi abin da zai ci ma sai ya rasa. Sai kawai daga dabino sai ruwan koko. Ko bai da saboda Allah so yake bashi lada bila adadin, kuma gashi nan bai hana kuma ya tashi cikin dare kiyamul layli. Amma wancan kuma ya ci kaza, ya sha exotic, ya ci wace ci, kuma bai zuwa masallaci kiyamul layli. Ya ci ya koshi bai iyawa, wannan kuma bai koshin ba kuma zai zo yau Allah ibada. To Allah na sa shi da alkhairi ne. Kaga wancan duke ta zamanto sharri gare sa, wannan kuma ta zamanto talauci ya zamanto alkhairi gare sa. Talauci akwai ranar sa, baka gane ranar talauci sai je kiyama. Duk mai kuɗi sai ya auna masa, kai kuma talaka ba abin da za a auna maka sai dai tsegumi in kai a duniya. Mafiya yawa talaka kuma tsegumi ya masa yawa. Wallahi lazim Allah kaga kawai sai kan shi kawai wani bai kamata ba. Ai gashi can ya sai mata ta mota, wai Alhaji ya canza mata ta mota zan ji dali. Kawai sai yake wai kai dan adam ba iyawa da shi. Allah ya samu wani lafiya. Malai yake cewa wa fi jami'i Tirmizi anhu inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Ya tabbata a cikin littafin al-Imam Tirmidhi daga manzo yake cewa inna Allah, tabbas Allah madauki saki, yu'ti ad-dunya, yana bayar da duniya liman yuhibbu, da wanda yake so, wa man la yuhibbu, da wanda baya so. Yanzu kaga wanda fi kowa kuɗi a duniya kafiri ne, wanda fi kowa kuɗi a duniya arne ne, amma sai Allah ya bashi duniya ko ba dan Allah yana son shi ba ne fa, dan Allah ya jarrabe shi. Saboda in ya je kiyamar in bai musulunta ba ya tuba, a ji daɗin jibga su cikin jahannama. Sai ce wala yu'til imana illa liman yuhibbu. Amma a samu mutun da imani, to ba kowa ba ne ake Allah ke ba imani sai wanda Allah yake so. Ba kowa ba ne Allah yake baiwa imani sai wanda yake so. In ka ganka da imani to Allah yana son ka, Allah ka so mu. Wa qala ba'du salafi rubba mustadrijin bi ni'amillahi alayhi wa huwa la ya'lamu, wa huwa rabb wa rubba maghrurun bi satrillahi alayhi wa huwa la ya'lam, wa rubba maftunin bi thana'in nasi alayhi wa huwa la ya'lam. Yace so da yawa wanda Allah yake ma istidraj da nemar da Allah ya masa bai sani ba. Mutun da yawa Allah yana musu talala shigo shigo ba zurhi bai sani ba. Sai Allah ya bashi matsayi bai sani ba. Sai Allah ya bashi kuɗi dan a ai masa idraj bai sani ba. Sai Allah ya bashi karatu ya tawa'azi dan Allah masa istidraji bai sani ba. Sai kuma Allah ya kama shi ta wannan ɓangaren. Wannan kuma wa rubba maghrurin bi satrillahi alayhi. Wannan kuma sutur rihin asirin Allah kawai. Sai zamanto Allah masa istidraji da rashin asiri. Allah ya ruha masa asiri a duniya, sai zamanto na ta abin da yake so. Wa huwa la ya'lam, bai san cewa wannan rihin asirin ba istidraji ne Allah ke masa. Wa rubba maftunin bi thana'in nasi alayhi wa huwa la ya'lam. Wani kuma ta inda Allah yake masa shigo shigo ba zurhi ta yaba mutane. Kun ga wannan babin, wannan da mu ake ɗalibai ilimi mallam Jabir, da mu ne ake, wallahi da mu ne ake ɗaliban ilimi, da mu ne ake damuwa da yaban mutane. Dalibin ilimi ba a san yaban mai yabo ya ƙara muku zari, kushewar mai kusawa kuma ya sa kai rauci. Ko ba idan har yaban mai yabo zai ƙara maka kuzari, sannan kushewar mai kushewar ka zai sa kai laushi game da abin da kake yi, to tun wuri ka daina wannan aikin da kake, kaje ka kama wata shakawai. Ko kuma fahimta? Asa akwai wanda in ana yabansa zai dan je yana ƙara hamasa. Daga lokacin da kuma ba a yi sai ya bar abin da yake na Allah. Wannan duka shigo shigo ne ba zirgi Allah yake wasu mutane. Allah ya ji kan alƙali na alƙali Salihu alƙali.
Yace kaga yanzu, ya ce ɗaliban karatu sai ku yi a hankali. Yace wani fa zai zo ya tabbaka Allahu akbar, ya ce zuma an bar Allahu akbar sai da bar ce bar so ake kai wata kabba a kama ka aburuka a can. So suke kai wata kabba a kama ka aburuka a can. To Allah ya ruha mana asiri. Haka ba a son ka rude ruduwar masu yabanka ko masu sauraron ka ko masu zawa karatu. A'a, kai dai kawai kai dan Allah subhanahu wataala. In har al'umma take gaban ka za ta rude ka, wallahi ka ci amanar kanka. Sai cikin wayannan mutanen da kake suke zawa karatu sai su samu shiga aljanna, kana can kana fama gaban Allah subhanahu wataala. Allah ya samu wani lafiya, kuma Allah ka ƙara mana ikhlasi cikin aikin da muke yi. Allah ka tsare mu da yin riya. Allah ka tsare mu da yin riya. Jama'a, riyan nan fa ko yin aiki ba dan Allah ba, wallahi alazim da kai, na rantse maka da Allah, gwara ka je bakin tasha ku ta buga lido ya sauƙi wajen Allah. Laifinsa ya bai kai ba kai aikin Allah ba dan Allah ba. To Allah ka ƙara mana ikhlasi a cikin ayyukanmu. Allah ka sa mu yi dan kai, mu bari dan kai. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.